Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraro. Wannan bidiyo yana ɗaya daga cikin jerin ayyukan alheri na MaxJab Kitchen Limited Services. Wata ƙungiya da ta ƙudiri aniyar raba abinci da farin ciki ga marasa galihu a kowane ƙarshen wata. A yau mun ziyarci wasu cibiyoyin lafiya domin kaiwa yara da marasa lafiya abinci cikin soyayya da tausayi. Wannan ba kawai rabon abinci ba ne, wannan saƙon kulawa ne, ƙauna ce da alheri daga zuciya. A yau ga mu a Zoo Road, asibitin yara Isiyaka Rabi'u Pediatric. Mun fara ne daga Children Medical CMA, daga nan muka wuce zuwa Children, inda muka ga ƙananan yara masu murmushi duk da yanayin rashin lafiya. Daga nan muka wuce zuwa Children Medical B da kuma Emergency Pediatric Unit EPB. A kowane ɗaki mun raba abinci. Mun ƙarfafa musu gwiwa, mun tabbatar sun ji cewa ana ƙaunar su. Daga nan muka garzaya zuwa Infectious Diseases Hospital DIHS, wato asibitin Zana, inda muka tsagaya ɗakuna da dama kamar haka: General Outpatient Department GOPD, Chest Ward, Dehydration Therapy Center, Diphtheria Therapy Center, General Ward, duka ba inda bamu zagaya ba. Mun isar da abinci ga marasa lafiya da iyalansu, tare da murmushi da addu'o'i. Ko ina muka shiga, ana fatan alheri, ana godewa wannan ƙungiya mai cike da tausayi. Muna fitowa sai muka tsaya a France Road, kan titin gidan man Azman. Daga asibiti muka fito muka nufi inda muka raba abinci ga masu buƙata a waje, direbobi, masu sana'o'i, almajirai da masu zaman kan titi. Kowa ya samu nasa, kowa ya yi dariya. Wannan ne ma'anar gaskiyar taimako wanda baya da iyaka. Don haka a madadin Asra 24 TV gaskiyar zance, tare da ni Rahma Kabir Ibrahim, muna miƙa godiya ta musamman ga Maxzap Kitchen Limited Services bisa wannan kyakkyawan aikin alheri. Allah ya saka da alkhairi, ya ba da iko da ƙarfi don ci gaba da irin wannan hidima ga al'umma. Taimako irin wannan shine ya fi arziki, domin yana gina zuciya, yana kawo albarka, kuma yana kawo zaman lafiya. Maxzap Kitchen Limited Services. Abinci mai ɗanɗano, zuciya mai taushi. Wassalamu alaikum.